Wallahi ba inda za mu a haka. Kawai burin iyaye yanzu yaro ya zo a zauna ya Hausa ɗaya, Turanci uku, amma yana shan waza, yana shan shisha. Me aka yi to? Me amfanin turancin naka? Kuma digiri yanzu a hanya ba tsintarsa ake ba. Ka gaya min gidan da ba digiri yanzu. Da Allah gaya min. Yanzu daktoci ma yara ne, duk mun girme su, ko ba haka bane? Daktoci yanzu, dakta ta zama ruwan dare ma, ta zama ruwan dare yanzu. Me a ciki? Tarbiyya ita ce ahammu shai. Sai na Umar ya ce za a yi zamanin da zai zo za ka ce wa ɗanka kar ya fita, ba ka son ganinsa da kowa sai wani. Ya ce sannan za a zo a zamani na farko kai zai ce ka fita, ɗanka ya fita mai mu'amala da kowa. Ya ce za a yi zamani na biyu da za ka ce ɗanka in ya fita ya yi mu'amala da kowa amma ban da wane da wane. Ya ce na uku kuma za ka ce wa ɗanka in ya fita kar ka gan shi da kowa in ba wane da wane ba. A wannan na ukun muke. Sai kana zaɓar abokan 'ya'yanka yanzu, su waye? Waye ke mu'amala da ɗanka? A ina yake? Waye mahaifinsa? Ya mu'amalarsa take a gidansu? Sai ka bibiya, domin duk uba na gari sai ya san waye abokin ɗansa. Saboda haka wajibi ne mu kiyaye.